To shi yake ce mana a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Wa lanatullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To sai ce mana ad-darsu thamin ashar, darasi na 18, ya ce wa amma haqqu ra'iyyatuka bil ilmi, amma haƙƙin ra'iyarka ta ɓangaren ilimi wanda suka shiga ƙarƙashin ka a haƙƙin karatunsu da sauransu, koyarwa dai ƙarƙashin ka yake. Sai ya ce fa anta alama anna Allah ja'alaka lahum kazana khazinan, kai afwan, Allah ya sa ka ka zama musu khazinan, kamar a ce mai riƙe, mai riƙo, ko kamar a ce ba akwai wanda ake bai kula da dukiyar ƙasa ba ko? To shine khazin. Kamar Annabi Yusuf da ya ce ɗin nan a sanya ni mai kula da khazana ta ƙasa. Dan me? Dan ya raba raba da jikinsa? A'a, dan ya raba kowa ya samu. To kai khazin ne yanzu, an mai da kai khazin ne saboda ka bai kowa daidai da shi. Ba kwanan nan sai dai magana akan masu tabaligi ba, ya ce ba duk abin da ka sani ne ba za ka bai kowa ko? To kai ma a cikin taska, ai in mutum ya zo kowa ka san me yake buƙata, in za ka ɗauko ka bashi. Ko in a asibiti ne, in ya zo kemis ne na magani, in ya zo ba za mutum ya zo ya ce ciwon kai yake, sai ka ɗauko masa ciwon ciki, ko mai zazzaɓi, ko namiji basir yake fama da shi, sai ka ɗauko masa maganin naƙuda. Ga malam likita ko ga yana na naƙuda ne ko yaya ka gani? Kaga ba zai yi ai abai mutumin da zai zama ya rinka irin wannan ba kula da khazana kowace iri ce, to balantane ta ilimi. To shine ya ce ka sani Allah ya saka kai ne khazinan, mai kula musu da taska ta wannan ilimin. Fima ataka min ilimi, cikin abin da ya zo maka da shi ne daga ilimi. Kai yanzu wata akwati ce ta Allah da ya tara ilimi a ciki. To wawallaka kuma min khazanatil hikima, kuma ya baka jagoranci na khazana. Khazana ita ce jakar khazin mai kulawa, khazana kuma abin da aka taskace kamar akwato haka, a gane ko? To khazanatul hikima, ya jagorantar da kai akan khazana ta hikima. Hikima shine abin da ya shafi annabta ake kira da hikima. Ko lura? To idan mutum ya karanci abin da annabta ta zo da shi, shi yanzu ba annabi ba ne, amma ya zama khazana ta annabta. Ka ana kiran Imam Ali a khazanatu ilmi Rasulillahi. Khazana taska ce ta ilimin da Allah ta'ala ya sauka manzo Allah ka kaf ba ɗaya ne ya tafi ya rage Imam Ali bai wannan ɗin sa. To shine fa in ahsanta fi ma wallaka Allahu min zalika wa qumta lahum maqamal khazin shafiqi ko shafi'i. Akwai inda ake kawo musafin biyu ne, wani ya ce shafiqi, wani ya ce kuma shafi'i. To shikenan, bari mu diga gaba ɗaya. Ya ce in ka kyautata, fa in ahsanta, in ka kyautata, me ihsani? Anta abura laka annaka tarahu, ko? To kai abin dan Allah kuma ka san Allah yana ganin ka. To idan kai hukunci yanda Allah ya ce ayi, fi ma wallaka Allah, ga abin da Allah ya jagorantar da kai akai, min zalika, ga wannan, min zalika, ga cikin ita wannan kazana da aka bata ka ta ɓangaren da kake, wa qumta lahum, ka tsayu a tsakanin su wa'annan mutanen, maqamal khazin shafi'i, mai tsaron taska, mataskacin abu wanda yake kuma shafi'i, mai ceto, mai tsamarwa. Yanzu misali na mana misali da abin da ya shafi kemis ko shine mafi na gaggawa. To aka ce an saka mutumin da yake khazinin shafi'i, mai kula da shi wannan kemis din, shafi'i mai ceton mutane, ko shafiƙi mai tausayin mutane. An lura, idan ka zo zai baka, ba zai ma wulaƙanci ba. Da an zo jira ma yake kawai patient ya zo, sai dai in layi ne da yawa, kuma ko layi ne zai maza maza, ko akwai emergency din da za a yi masa, sannan a zo a ɗauki wanda mai yake mai muhimmin abin nan, amma ba zai tsaya yana yin yanda ya ga dama ba. Ko kwanaki na ga an je da wani asibiti, a sai da ya ce a kai shi gaban ogan kwata-kwata, ko saboda ya masa gyara, ko ba ga lura ba, saboda menene abin da suke ba haka ya kamata a je sun yi ɗin ba na kulawa da marasa lafiya, musamman kuma biyan su aka yi masa, ka gani ko na farko. To irin wannan, to ka zane shafi'i ko shafi'i mai ceto shine wanda in ya zo ya san rayuwarka tana hannunsa. Likita wanda in ya zo ya san, dan shi ne ma aka ce In mutum zai je a rantsar da shi, in zai fara aikin likita, kwanaki ne da ake wa a banna a menene Nusaiba a gidan Malam Turu da za a rantsar da ita ta fara aikin likitanci. Za ka zo da mahaifinka da mahaifiyarka, shine ma a lokacin ba aka yi batun mahaifi. An lura? To sai ya zamo aka abin gannan da an samu dai wanda ya tsaya a madadin mahaifi ɗin da aka je bari kan nan buɗe wani abin nan daban na tsohon shafi ko? To sai aka yi batun mahaifi da mahaifiya. To dai da aka je rantsuwa za ka yi akan cewa za ka yi aiki ne ba ruwanka, ba Bayarabe, ba Bafulatani, ba Babarbare, ba Shi'a, ba Izala, ba wani. Idan kana da ɗaya daga cikin waɗannan abun na ƙabilanci a addinance ko a ƙabilance, to haramun ne gwamnatin ƙasa ta baka aikin likita. An lura da wannan, kaga wannan ma'aunin kaɗai ya ishe mu ai mu gane wani abu ƙwaya ɗaya. To kuma ka zama shugaban ƙasa fa, ya kamata ka zama shugaban ƙasa baka da adalci da ɓangarorin nan duka. Sai ka ɗauki kowa duk ɗaya ne, sannan fa za a rantsar da kai aikin likita, ka rantse da abin da ka yi imani da shi cewa kowa duk ɗaya ne a wajenka. Jama'a ku duba wannan al'amari. To haka in batun al'amarin karantarwa ne, ko ba a rantsar da kai ba, aka saka ka zama ko professor ko wani abu mai kula da haƙƙin ilimi a makaranta, dole ne ba shi'a ba ko mutum me yake, ba izala ba ko me yake, ba faida ba, ba ko me yake yi, in dai a wannan fagen ilimin ne, yanda ka bai dan uwanka dan izala haka zaka bai dan shi'a, yanda ka bai dan uwanka ba shi'a haka zaka bai dan izala dan uwanka, haka zaka bai dan Tijjaniya, dan Kadiriya. In ko ba haka ba, haramun ne ga ƙasa ta danka maka wani abu. Na ɗaya, in kuma ka san haka, kuma an rantsar da kai akan haka, kuma kana aikin, ka shiga ofis ka fara aiki, daga gwamnati aka turo ma wani abu cewa ana so kai kabilanci ɗayan nan, ɗayan biyun nan, banda suka za, banda suka za, ka ce to lokacin sauka ta yi daga aiki, ba haka na rantse ba. An lura? Dole ne ɗan ƙasa kake, al'umma kake aiki, ba wani ɓangare ba a cikin al'umma. To saboda haka dole ne kuma kai wannan adalcin, idan kuma ba kai ba, condemn. An lura? To wannan babin da Imam Zainul Abidin yake mana magana akai, akan wannan yake mana magana ka kaf in mun ji duk ɓangaren da kake, in dai ilimi ne, to wannan abin ake magana. To sai ce in ka zama haka, kazinin shafi'i, mai kula da taska, mai ceto, shine kawai ka bai kowa yanda yake ya dace abin da yake. Shine ce annasihi li maulahu min abidi, la ilaha illallah, mai yi wa ubangijinsa adalci a cikin bayinsa. Ba Allah ya sanar da kai abin da wannan bukatun mun yake buƙata ba, kuma akwai, to kai wa Allah adalci ka bashi. Idan baka bashi ba, to ka cuci Allah ta'ala, domin zai koma ya ɗauka talaucin nan kamar talaucin Najeriya yanzu. Shugabanni ne wa'anda ba sa wa Allah adalci, amma Najeriya akwai komai, bai kamata kowa ya yi kuka ba. Wannan kukan da ake ba laifin Allah ba ne, ba laifin Allah ba ne ba. Kwanaki wani ya zo wai shi dan Buhari ne, yana kare Buhari. Wallahi tallahi, ai da abin da yake faruwa a Najeriya nan laifin makusantansa ne, ba ruwansa, duk kashe-kashen nan da ake ba ruwansa. Amma jama'a sai su rudu suke suna zagin Buhari. Allah ya sa akwai wani bawan Allah ana ce masa area a wajen, ya ce eh, ai yasa na ce gobe kiyama akwai rigima tsakanin Allah da Fir'auna. Domin Allah Qur'ani ya wa Fir'auna sharri da yawa. Fir'auna bai taɓa kashe jariri ko ɗaya ba, amma Allah ya kawo aya ƙarar ya ce wa Fir'auna ya kashe, alhalin makusantanta ne suke yi. Sai mutumin nan ya gaurawa ya ce me kake nufi? Ah, tunda Buhari ba shi ne ya kashe ya bai a matsayin na shugaban ƙasa, ai da Allah bai kamata ya ce Fir'auna yayi kaza yayi kaza yayi kaza ba. Sai wannan mutum mai kare Buhari sai ya garau ce a ce lalle gobe kiyama akwai shari'a, gobe dole ma Fir'auna ya shigar da ƙara Allah dan ya masa sharri. Yaran sa ne suke aiki, sai nan kuma mu ma kanmu mun ɗauka kowa ya ce wa Fir'auna Fir'auna, ba ma mu san kowa ba a cikin manya-manyan na tare da Fir'auna, sunansa kowa ka sani, kuma Allah shari ya masa tunda ba shi ya ba. Sai mutumin ne ya garo, kaga gyara cikin sauƙi. To irin waɗannan abubuwan kaga ai hikima ce, shi ya ɗauka in ya zo zai guma wannan wanda ya yi masa gyara. Na san wannan zai wahala ya ƙara zuwa wani waje ya ce ba laifin Buhari ba ne. In ko ce ba laifin Buhari ba ne, to waccan magana na cewa an wa Fir'auna sharri kenan za ta taso a kai ko? To irin wannan kenan. To idan mutum ya zama bai yi wa bayin Allah bai wa Allah nasiha ba a tsakanin bayinsa, shine a baka amana sai ka kira ba ta yadda ya kamata, kowace iri ce. To wannan ana magana ne ma da ilimi. Idan ka zo ka fitar da abin da Allah ya sanar da kai na ilimi, to ka yi wa Allah nasiha, shine ka masa adalci.
Ka sanar da al'umma. Ashe komai yana nan, eh akwai. Aka ce annabi Muhammad ya tafi bai ban mana wasici ba, ƙarya ne, ilimin na nan zaune. Ah, haba, ni fa na san ya tsaya Allah ta'ala ya ce shine annabin ƙarshe. Zai bar duniya bai umarce shi da ya bar wasi ba, ashe yayi. Akar maka Allah, mun gode, Allah saka da alheri, kaza kaza kaza. Ko idan kana malami, ba kwanaki nake wani kirista da yake cewa shi wallahi ya ɗauka Prophet Muhammadu bai zo ba. Sai dai haɗin da malam zai ke ce ashe dai da gaske ne shi din ne, saƙon ne aka danne. Na daidai din ake ebo musu wajen ruwan zafin ake watsa musu. Fasha ya dinga ko ba ba. Sai da malam zai ke zai ke feso musu mai daɗi ya ce ah, ashe Prophet Muhammad din shine rahmatan lil alamin din ne ko ashe. Sai yanzu ya gane. To kaga shi rashin yi wa manzon Allah adalci kenan a cikin al'umma. Duk wannan zagin da ake da mun wa manzon Allah adalci, kai ma ba za a iya zagi ka ballanta ne a zagi wanda ka koya a wajensa. Tsohuwa ce fa ta malam Turi, aka faɗa mata kaza kaza, ya ce ai dan ma ba malamin sa bace. Malamin wa? Yana da malami? Aka ce ai yana da malami, ai almajirin malam Zakzaky ne. Ce to shi kuma wannan ya yake? Ko ita malam Turi kai ta gamsa aka ce ai dan ma ba malamin sa ba ne. Ce malamin wace mana? Yanzu har yana da malami? Ya ce tab, ai malamin sa yana ruwa ne, inda ma malamin ne kika haɗu da shi ai ko baka lura ba. To kaga wannan shine abin da ake taɗi a kai. To shine ce in ka yi wa Ubangijinka nasiha, nasiha addini an nasiha ko haka aka gaya mana. Nasiha nan ita ce kamar kai adalci, abin da aka ce ai kai limaulahu shine Ubangiji, shine maule ana fi abidihi a cikin bayinsa shi Allah. To duk wanda ya haka to yayi wa Allah adalci. Kuma ka zama as-sabiru al-muhtasib, tunda dole sai an yi haƙuri, ka zama mai haƙuri, haƙurin kuma naka na ihtisabi, ibada. Ka yi haƙuri, ka ɗauki haƙurin kuma a matsayin ibada, ba dole ba, a'a ibada ce Allah ya ɗora maka. Idan aka saka kamar misalin a ɗalibai ne a cikin makaranta, aiko za ka iya buɗe ƙwaƙwalwarka kai komai bayani ka ɗauka kowa ya gane. Can wani in motsa ya kaji in ya faɗi wata kalma ɗaya zai faɗa, sai ga shi bai ma gane me ake nufi ba. Ko an lura? Yanzu misali mutumin da na ba da labari ɗazu ko wannan ce ana gangan ko cewa hayaniya ce take faruwa, wani ne ya zagi annabi, dattijo ne gashi kamar mai ilimi musulmi, ya ce eh abin da yake faruwa yanzu kenan. Ni ma na haka wani yaro ya ce wa uwaka. To yanzu da Allah wannan ai ya baka aiki ko annabi aka zaga ya ce ai abin da ake ta kenan yanzu. Shi ma na haka wani yaro ya ce wa uwaka. To yanzu yana ya zaka yi? To ka gani? To in kai haƙuri sai ka ganar da shi ya gane shi fa yana da bambanci ba da shi da annabi, ai ba ɗaya. To yanzu musulmi ma ya ɗauki wannan balantane kirista wanda aka nesanta da shi ko. To shi ne yake cewa yi wa Allah nasiha tsakanin sa da bayinsa. Talaucin Najeriya kamar da nake faɗa, Imam Baqir ma ya taɓa kawo, ina tsakanin Imam Baqir da Imam Ja'far Sadiq akwai magana wani daga ciki da yake cewa in mutum in kuka roƙi Allah kuka yi addu'a kuka yi addu'a akan wani abu da yake faruwa ko talauci ko mai, in kuka buƙata ba ta yi ba to ku kori azzalimai da ya ƙasa ku. Allah ya kawo komai su suka riƙe. To kuma wanda zai fi gane wannan hadisin na Imam Ja'far ko Imam Baqir duk ɗaya ne. Irin azzaliman ko Imam Baqir duk ɗaya ne. Irin azzaliman Najeriya. Sun gane wannan, sun san komai Allah ya yi wa ƙasar nan, amma sun ƙi. Kamar mai gida ne fa, yana da abu a jihunsa ya dan ne ya ce yau ba kuɗi. Ya wa Allah nasiha? Kaga bai wa Allah nasiha ba. Kuma ƙila yara kullum zaka bai ce Allah ya ba da sa'a baba, Allah ya kawo buɗi na alheri. Da ka je ka da ka fito cike ka ce baka zo da komai ba, kuma a jihu cike. Mutum ya mai gida yawa Allah adalci? Yawwa, to haka yake. To wannan kuma ana mana magana ne akan ilimi. To shine wa kunta lidhalika amilan ma mu'taqidan, ka zama kuma mai burin hakan. Na'am, kuma yi tsallake. As-sabirul muhtasibi ko mai haƙuri, kuma mai haƙurin ya ɗauki haƙurin nasa ihtisabi, ibada, neman lada wajen Allah. Allazi idza ra'a za hajatin, yawwa, ka zama wanda idan ya ga mai buƙata akarajahu lahu min al-amwal, zai fito masa da abin da yake so. Ba abin nan ku mutanen nan sai ku kowa da ya ebo abin nan, ba za ku je ku dan motsa ba, komai ku ce gwamnati ce za ta yi muku kaza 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 kaza, ya ta faɗa. An lura an samu matsala. An ajiye shi ne ba dan duk kowa ya zo ya ce a bashi ya ba da, shi ya kama faɗa. To balanta ne karatu kuma ko to sai ya zama ya idara za hajatin, in ya gama abucin buƙata a me kenan na karatu ilimi, akhrajahu lahu min al-amwali, sai ya fito masa daga cikin dukiya allati fi yadayhi, wadda take hannunsa. An lura Kaga ya gwama mana ga ilimin ne, amma tunda ya ɗauki misalin da za mu buga ne, a kila wani in kana magana ilimi kaza kaza, malami taskar Allah ce ba zai gane ba, amma kana magana su banki da sauransu ko, to shine yake cewa kunta rashidan, yanzu ka zamo rashidan ala wazn fa'ilan, ka zama mai shiryar da mutane. Ma'ana in mutum ya zo, akwai shi ma kalma ce ta Imam Baqir ce kar ka yadda ka sa bawa shakku, kar ka yadda ka zamo ka sa an bawa shakku tsakaninsa da ubangijinsa. Aka ce ta yaya mutum ya zo wajen ka neman tallabi sai ka ce kai ina ai babu, har roƙon Allah ba yayi kan ya taho ƙarshen ta, sai zuciyarsa ta tsasa masa ya zo wajen wane ne in Allah da za a samu, sai ya zo sai ka ce masa sam, tun za ka sa masa shakku da Allah, yanzu na je yanzu tun da na zo wajen wannan ban samu ba, ina ne zan je in samu? Ko baka lura ba, mafita ne ke nema wajen Allah, ya nemi mafita, ƙila istihara ma ya ce Allah ya sa masa in dai ya zo, sai Allah ya sa masa ya zo ɗin, sai ya zo, sai kuma aka wulaƙanta shi. Yanzu waye turo shi wajensa? Allah. Yanzu wa zai shakku? Yawwa. To sai saboda haka sai ka samu maganganu mai daɗi, ko da babu a lokacin sai ka yi masa alƙawari ce wallahi kaza kaza, amma dai insha Allahu an sa rana ne ko kaza kaza ko wani abu me yanzu ne abin zai faru ko menene, sai a ɗauki matakin da zai zamo an rarrashe shi, ba zai kuma lokaci guda ce ashe Allah ma ya san babu ya turo ni wajensa ba. Ka gani ko? To kaga shi ma wannan duk misali ne imamai suke ba mu, ko kar ka zama shakkun tsakanin bawa da Allah, da ka zama da zai zama shakku, da ya zo ya ce kaza to sai ya zama ka dage ka magance, ka cire masa wannan shakku. To shi yake cewa a haka yake, okay na yi can na koma a shi ko wa kunta rashidan, to ka zama mai shiryawa, rashidan shiryayye mai shiryawa, wa kunta kuma lidhalika amilan, ka zama har wala yau amilan mai buri, an lura, mu'taqidan mai kudurci haka a ranka, kana buri so kake a zo a tambaye ka, an lura. Haka ginin manzon Allah ya zama da iyal albaiti ba sa so wari gari waye mabukaci bai zo musu ba. To kai ma ka zama irin haka, amilan kana buri kake a zo, balantane kuma baka akai daman masu so su zo. Yanzu mutum zai buɗe kemis ko ka san akwai wani abu da abokan wasan da suke ce masa baka so a rayu baka so a mutu likita ko yawwa. To to ka zama amilan mu'taqidan, ka zama mai burin hakan kuma kana kudurce haka a ranka da an zo za ka yi. Wa illa in ko ba haka ba, kunta lahu kha'ina, ka ha'inci Allah. Kunta lahu kha'ina, ka ha'inci Allah. Wali khalqihi zalima, ka zama azzalimi ga halittun Allah. In muka buɗe wannan abun abu umumiyan kowa ya san abin da ake nufi, tun da kan shugaban ƙasa abin da ya yi ƙasa, duk abin da yake faruwa ka kaf Allah ya yi komai, ya yi wa bayi. Nasiha ce kaiwa Allah in ya baka abu ka zo ka raba kowa da kowa ya samu. In ka kai haka to ka ha'inci Allah, ka zalunci bayansa. Wali sarbihi wa izhi mu'taridan, kuma ka fita daga harada ta Allah, shine sarbihi wa izzihi da kuma fa iko mulki na Allah. Mu'taridan, ka kau da kanka, ka yi wa Allah tawaye, ka fita daga halara ta Allah ta'ala. An lura in mutum ya zama haka, kaga yanzu duk ƴan tawaye ga Allah ne, duk azzalumin shugaban da yake yi babake da dukiyan ƙasa, ko ya buɗa wasu azzaluman duniya su rinka shigowa suna wawashe ga masu haƙi a ƙasa, sai wasu ɓarayi su zo su ta kwasa, wasu iyayen gidansa ne. To wannan haɗari ne mai girman gaske, Allah ya sa su gyara. Ko kuma al'ummar mu Allah ya sa su farka su gane ba laifin Allah ba ne masifa da take faruwa a Najeriya. Allah ya sa al'umma su gane, dan da yawa zai ga ana ta zargin Allah subhanahu wataala. To kuma gaskiyar magana ba laifin sa ba ne, Allah ya yi komai. Azzalimai aka samu mugaye, kamar yadda kasancewa ilimin nan yana nan, saƙon gidan manzon Allah yana nan, batun wasici yana nan, kamar yadda Imam Khomeini ya jaddada cewa duk halin da ke ciki ka tabbata alal aƙalla ka isa da manzon Allah saƙon ko da hadisi saƙalaini. Wajibi ne ka isar, inni tarikum fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati ahl baiti, alal aqalla ka zama mai isar da wannan saƙon, kawa Allah adalci. Amma ga saƙo warawara, ga warwara addini warwara, al'umma malamai sun sani, wani ma an buɗo wani abu ya ce kai rufe nan, ayan haka ana faɗin wani jama'a duk su zama 'yan shi'a. Da ya subhanallah, me yasa haka? Daga faɗin gaskiya in ji ɗan gwari sai ka kama zage da ni. Eh, daga faɗin gaskiya sai ka ce kowa zai zama ɗan shi'a, to shi'a nan ita ce daidai kenan. To.
Ya kamata a buɗe a yi wa Allah adalci a cikin bayinsa. To mu ƙara ɗaya jama'a ko mu ɗaya? Mu maimaita shi ko? To shi kenan, bari mu maimaita. To yanzu in muka bi wajen maimaita, ina haɗo mana da na na'am ba ƙarasa ba mu'taridan wali salbihi wa izzihi mu okay nasa da sahifa ne. To yanzu na taɓo can zaka je za mu taɓa mata ga insha Allah. To shi kenan, da yake musafin biyu ne sai zan muke ɗauka, tunda an ce akwai masu bi a waje a sama, to kuma suna ganin wannan ikhtilafat din, sai wani ya ɗauka ko ba daidai ba ne nasa. To an samu bambanci ne na rubutu da gani mahaddata ne suka yi, shi kuma Qur'ani ne ya tsira da irin wa'annan abubuwan, a samu sabanin abin ganna. To shine to haqqur ra'iya bil ilmi ko ya ce wa amma haqqur ra'iya taka bil ilmi, haƙƙin wa'anda kake jagoranta ta hanyar ilimi, fa anta alama kasan anna Allah, Allah madaukakin sarki, qad ja'alaka lahum khazinan, ya mai da kai mai kula, mai taskace musu a fi ma ataka min al ilmi, ya mai da kai khazinu. Khazinu shine wanda yake riƙe da wani, an dai gane abin da ake nufi, mai kula da arzikin ƙasa. To kai yanzu arziki ne na adamta aka baka kula da taskarsa min al ilmi, na ilimi. Kaga wa wallaka min kazanatil hikimati, kuma ya baka jagoranci daga cikin khazana ta hikima. Hikima ita ce annabta, taskar annabta. Ya jibinta maka al'amari wani ɓangare. Ka san tunda ilimi ɗin nan bangarori ne ko? Akwai ɓangaren wani ɓangaren abin da ya iya Qur'ani zalla ya iya. To abin da ka iya ka fito ka yi mutane volunteer na Qur'anin nan, wani ilimin hadisi, wani ilimin kalam, wani lugha, wani bangarori gashi gashi, wani tafsiri, wani kaza kaza, abin da ya iya a ɓangarorin ilimi kenan. To kowane ɓangare shine ce min khazanatil hikima, daga taskar annabta an baka, an bayar kai kazunu. Fa in ahsanta fi ma wallaka Allahu min zalika, idan kai kyautata cikin abin da Allah ya baka jagoranci, min zalika a wannan din abubuwan nan da muka faɗa, an lura ɓangarorin ilmomin nan gaba ɗaya, kuma mu zo mu haɗa har da gefen abin da ake kira da ilmin zamani, amma mu san zai sai duk ilimi ilimi sunansa kawai, ba wani batun a zamanance ko kaza kaza, an gane yawwa. To shine kuma duk ilimi ana addini ne, ana bauta Allah da shi, ana iya saba da shi, ko da ilimin nan na Qur'ani ne, kana iya mai da shi ilimin bauta Allah, kana iya mai da shi ilimin saban Allah, ba gashi nan ba ana yi da yawan gaske. To shine duk ilimi ilimi ne. Wa qumta bihi lahum maqamal khazini, haka yake, ka tsayu bihi da shi, shi mai ilimi din kenan, lahum gare su, suwa su bayin Allah, maqamal khazini shafiqi. An lura, kaga an ce shafi'i ko mai ceto, to nan kuma khazinin shafiqi ya ce mai kula da saska, mai tausayi, mai jin kai, annasihi li maulahu, mai yi wa ubangijinsa adalci, fi abidihi, cikin bayinsa. An lura, as-sabirul muhtasibi, nan an yi dago mai haƙuri kuma wanda yake ɗaukar haƙurin nasa a matsayin ihtisabi, ibada, neman lada. Allazi idza ra'a za hajatin, wanda idan ya ga sabirin muhtasibi shine wanda in ya ga ma'abucin buƙata, akhraja lahu min al-amwali, zai fito masa daga cikin dukiya allati fi yadayhi, wadda aka danka a hannunsa. In kai haka ya ce kun tara shida, ka zama shiryayye, ka gani ko, kuma mai shiryawa. Wa kunta lidhalika kuma amilan mu'taqidan, kuma ka zama ko ka zama ga hakan amilan mai buri, ka zama mai burin ka gama bukatun, mu'taqidan ka kuma kudirce haka a cikin ranka za a iya samu a kowane lokaci. Kaga wa illa in baka zama haka ba, kunta lahu kha'ina, ka ha'ince shi, shiwa Ubangiji madaukakin sarki wanda ya danka maka wannan jagoranci. Wal khalqihi zaliman, kuma ka zalunci halittunsa, ga shi ka zama kha'inan, ga halittunsa ka zama zaliman, azzalimi kenan. Wa kana haqqan ala Allah, to ga inda za a ƙara bambance mana wani abu kuma, in kai haka ya zama haƙƙi ne akan Allah yanzu azza wa jalla mai girma da buwaya, ka gani ko, an yaslubaka, an lura, ya kwaɓe ka. Can ba ya ce mana a wali salbihi wa izzihi mu'tadinan ko, ka fita daga hararan Allah da iko na Allah da izzar Allah ta'ala ko, ka kawo da kai. To sai ce nan kuma sai ya ce wa kana haqqan ala Allah, yanzu ya zama haƙƙi akan Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, an yaslubaka, ya kwaɓe ka yanzu, yaslubaka il, ya sance maka ilimi, an lura, ya yi maka solbi na ilimi, Wa baha'ahu, da kwarjinin ilimin. An lura idan mutum ya zama malam gasa ne ga shagala, ko an ce masa akar makalla, ana faɗa ne dan shiganta ka tsokana, akar makalla, Allah ga an lura ana faɗa ne kawai dan tsokana, malam gasa ne ga shagala. To Allah ya tsare mu. To kaga ilimi ake magana. To haka nan idan kana shugaba ko a ƙasa ko a wani abu, aka baka taskar al'umma na dukiyar al'umma a rabawa kowa da kowa, sai baka yi ba, nan ma mutum ya ha'inci Allah kuma ya zama haƙƙi ga Allah Maɗaukakin sarki ya sulbukal a ilmu wal baha. Ilimi zai mutum zai zama bai da dabara, shi shugaban ƙasan zai zama kuma bai da kwarjini, duk inda ya shiga cikin jama'a ta tsine masa. Yanzu ya kaga malami yana da daraja ko, amma aka ce ga wannan malami ne amma yana kato bara kala kaza kala kaza kala kaza kala kaza ko. Yanzu misali wannan da yayi wulakanci da wannan baiwa Allah da ta musulunta da rana da rana kuma ya biya ta da Qur'ani, duk girman rawaninsa da Allah za a ga girman sa. Wanda ya musuluntar da mutum ya zo yake neman sa, namiji ne da namiji yake luwaɗi da shi, duk girman sa za a ga girman sa, kaga girman ya zube ko, amma dai ba a ce bai da karatu ba, ba a ce kuma kaza kaza ko. To haka shugaban ƙasa duk ba mai gaskiya ba ko mai ake kiran ka, da ka hau in baka gaskiya ba yanzu shi kenan daɗa. Kuma duk kwarjini da ake ta ƙaunarka da soyayya, yanzu baka isa ka fito kai tafiya a cikin talaka ba. Na ga wani mutum kwanaki, wani ƙato ne ƙaƙƙarfa yake mita akan abin da ya rinka turawa mai girma shugaban ƙasa kafin ya zama, ka san ai an yi bara ko, yawa da bara aka hau. To shi kenan yanzu sai zo yake faɗa abin ko duk sati nawa yake tura masa a wannan abin da suka buɗe na yaudara na damfara. To shine ce shi wallahi yanzu inda za a ce me zai zaɓa ya wa Buhari, ca zai a kawo masa shi a ajiye masa shi a Kurna babban layi, a ba shi bulala a ce ya raka shi Daura a ƙasa. An lura? Shine sai ya rantsuwa ce ya rantse da Allah kan saje multara ya kashe shi da duka. Daura ba zai kai shi. Kuɗi bai ringa tura masa dan ya zama shugaban ƙasa, yana ƙaunarsa, yana son sa, yana da haiba a wajensa. Amma yanzu da ya hau sai abin da ba haka ba. Sai yanzu ya ce zai iya, inda zai zaɓa ya ce me yake so a yi masa, ya ce ajiye masa Buhari a kan wannan babban layin, a ba shi bulala, a kwaɓe masa riga ya raka shi Daura a ƙasa. Shi ne ya ce to ma zai tabbatar da mutane gaskiya kan ma multara ya kashe. Kan je multara ma ya gama da shi. To kaga wannan sakamako ke da to haka yake a ilimi ne ko a menene da ka zama ka ci amanar Allah da bayin Allah Maɗaukakin sarki akan wannan fagen, to wannan duk ƙimar za ta zube, duk girman mutum, duk darajarsa za ta zube, ya zama abin banza banza ma ta fi shi. To Allah ya raba mu da cin amana Allah a ilimi da kowane janibi. Ka gani ko? Wa yusqita min alqulubi mahallaka, yayi deleting din matsayin da kake da shi, shine yusqita, yayi deleting din min alqulub daga zakata gaba ɗaya. Qulub aka ce ba qalbu ba, qulub, jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilayha. Allah ya riga ya ɗabi'anci zuciya bisa san wanda ya kyautata mata. To yanzu tun da ka cutar da ita, Allah ya ce zai deleting din wannan soyayyar, sai ya mai gurbinta da kiyayya. Yanzu kana san cewa abin da Allah ta'ala ya mai girma shugaban ƙasa, in dai da sama da shi abin injini ma a Najeriya ayya ne ko? Tunda da yanzu kaga wannan ya zo ana ba yana ba shi kariya, sai wani ya ce masa to in haka ne Allah ma ya yi wa Fir'auna sharri. In dai to kaga ma'auni na ƙarshe kenan. Mai girma Buhari ba shi ba ne da abin da ake da zubar da jini. Yace eh haka ma Allah ya mai girma Buhari ba shi ba ne da abin da ake da zubar da jini. Yace eh haka ma Allah ya dinga ya Fir'auna sharri a Qur'ani. Ko ba shi ya ba na kusan makusantansa ne, amma sai ko motsi kaɗan sai Allah ya je Fir'auna. Ni na san akwai rigima tsakanin Allah da Fir'auna gobe kiyama, dole ba Fir'auna ya shigar da Allah ƙara. Haka ya ce. Sai ya garau. Ya ne kara Buhari bai ƙara magana ba tun daga nan. To shi ne. Ina ga a maimacin da muka yi na nan ɗin ya haɗa mana da wannan ɗin gaba ɗaya ko? Ya wadatar? To Allah ta'ala ya amfanar da mu da abu kamar na ga Malam Haruna zai magana. Okay, to Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya kiyaye mu daga faɗa wannan haɗari ne, wannan abubuwan duk da muke gani muke ji. Wani kuma in ya ji shi kuma haɗari ne a wajensa tunda ya riga ya ji. Lamari ne da ya shafi saƙo na manzon Allah daga bakin iyalan gidansa. To alhamdulillah, ranan da nake cewa waɗanda ba su da wannan bugun Malam Haruna rashin lafiyarsa ta sa ba a samu. To dai mutum in bai da shi yana iya tuntuɓar Malam Haruna ko? Jama'a mai amfani da dama da Allah ya hore mana da ita ko mu ƙara da ɗan haƙuri, tunda da duk ba ma yin wannan ko? To yanzu muka amfana daidai gwargwado muka ɗan sani, kuma sai mu dage mu riƙe kamar yadda aka ce mu yadda mu taska ce yanzu ta Imam Zainul Abidin. Duk abin da yake gaya mana sai mu dage mu riƙe. Mu ma mun tashi mu je mu gaya wa wani, kuma wannan shine daman ma'anar karatu. Inda ba buƙatar kowa ya riƙe ba ne, na farko da ba za a bugo wannan textbook ɗin da ake bugawa ba. Me ake kiransa? Hand out ne mai wanda aka yi mana ko? Kaga da ba mu yi shi ba inda ba buƙatar kowa ya riƙe ba ne ba ko? To tunda aka yi shi, in baka riƙe ba ka bai hand out ɗin haƙƙinsa. Na'am? Kaga baka ba shi haƙƙinsa ba. Imam Zainul Abidin mun ba shi haƙƙinsa. To shi yasa dole ne mai mu tsaya mu nutsu. Shi yasa in ake ba da shawara in an yi zai yawa sai a ce a tsaya haka kuma a maimaita ko? To kaga ya kamata mu tsaya mu kuma gashi an yi rikodin. In ma manta kai sai ka je ka ƙara sawa kana ji kana bi inda ka ɗan manta ko? Amma dai lallai adalci na ƙarshe shine mu tsaya mu san me muke cewa, mu zama wakilan Imam Zainul Abidina. Mun ji wannan abun sai ya zama mun riƙe daidai gwargwado, alhamdulillah an zo ba za a ji kishirwa wannan ba ta gefen mu. To Allah ya datar da mu alhamdu annabi da iyalansa.